Abu ɗaya muke so. Babi na 47. Bismillahirrahmanirrahim, ya faɗa muryar shi na rawa, tare da jin kamar yana kuka. Ta kuma gaya mishi kalamai masu firgitarwa yacce bai isa ya nufi Yumna ba. A hankali ta kashe wayar tare da cewa, "Huwaila Ma'arufa bisa kanki, ita ma magajiyarku ina bisa kanta." Ina kwancen sai ga Hajiya ta shigo. Miƙa min wayar ta yi sannan ta fita. A hankali na saka a kunnena. Ban san ƙarfe nawa ba ne, amma ko ma nawa ne, ina kwana ina wuni Uncle. Yaushe za ka zo gare ni? Ina kewarka sosai. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke sannan ya fara magana. Baby, kina da namba na na Japan shine baki gaya mini ba. Murmushi na yi tare da cewa, "Uncle, ka san ba girman mace ba ne ta gaya wa mijinta haka. And I'm sorry, my love. Na san yanzu yana can yana shafa kanshi cikin jin daɗi." Baby, ya kira ni ƙasan maƙoshinsa, tare da sauke wani numfashi. Wannan ya kashe min jiki. Na ji wani irin yanayi ya kama ni. Hira muke da shi cikin kewar juna da sauke wasu kalaman soyayya. Da ƙyar na katse kiran don lokacin sallah ya yi. Babu shiri ya taso Rahabil, ya kawo min sabon layi tare da loda min kuɗi a cikin shi. A hankali muke waya, wani lokacin har na yi barci yana nan, sai ya daina jin ina ba shi amsa yake katse kiran. Kuwaila ciki ya tabbata, inda ya shiga wahalar da ita. Da mahaifiyarta ta zo Umara ta nemi Hajiya ta saka ido a kan yarinyar, don ba ta yarda da Mami ba, musamman yanzu da take tubar muzuru. Kwanakin da suka zo ya wuce cikin amincin Allah. Shaƙuwa tsakaninsu da Uncle ya ƙara hawa fiye da baya. Wani lokaci har mamakin kaina nake, a yacce nake matuƙar ƙaunar shi. Kullum cikin gyara ni Hajiya take, ga shi ko magana mai ƙarfi ta hana ni yin shi. Da yake ya tsaya ƙarasa wani mission ne, yana gamawa ya dira a Jidda. Komawa apartment ɗinmu na yi. Cikin natsuwa na shiga aiki babu ji babu gani. Girki sosai na yi mishi tare da yi mishi lemon fruit. Na kuma haɗa komi tare da goge kicin ɗin, na koma ɗaki na yi wanka da ruwan turare. Ina fitowa na zauna na yi kwalliya cikin English wax mai ruwan goro. Na shirya tsaf, domin bra ɗin da na saka ma ya fidda nonuwana sun yi tantsan-tantsan. Ɗaura zanin na yi sosai ya zauna min, na ɗauki hijab na saka, sannan na ɗauki girkin Hajiya na kai mata. Na kuma dawowa na ɗauki na su Anty Amarya na kai mata. Allah sarki, ina shiga na ga ashe ya zo. Hikima ta sanya shi tana yi mishi tsiya son ranta. Murmushi na yi tare da cewa dole ya zo gare ni, ko da na gaishe ta ƙin amsawa ta yi. Ta ci gaba da faɗa a kan me zai taso bai gaya mata ba, sai ganin shi ta yi kwatsam. Ina shiga na zauna ina kallon Anty Safiya kamar zan yi kuka na ce, ta riƙe min miji fa. Kamata ya yi ya samu ya yi wanka ya ci abincin, amma ta riƙe min shi tare da zabga mishi rashin mutunci. Dariya ta yi sannan ta ce, maganin biri karen maguzawa, ba ki da nazari ne? Ki yi abin da zai sanya shi barin gabanta babu shiri. Kallon kamar ya na yi mata. Dubawa ta yi ta ce min, ke mace ce ba ki buƙatar satar amsa, je ki ki gwada kirsarki. Miƙewa na yi cikin jin tsoron kar ya ƙi kula ni. Sai da na kusan sauka daga falon na fasa wani irin ihu wanda ya sanya ni zubewa a ƙasa. Ina birgima tare da ihun neman ɗauki. A birkice suka taho kaina. Anty Amarya ma haka. Da sauri na shiga cire kayana ina ihu kamar kunama ta harbe ni. Ɗauka ta ya cak ya saka a kafaɗar shi, na dangwalawa Anty hannu. Sannan na kalli Mami na kashe mata ido. Kai sauke 'yar banza, ƙarya take. Wani ƙarar da na kuma zan faɗo ya sa shi wucewa da ni ta ƙofar kicin ɗinsu. Annamimiyar banza, da kika koya mata yacce za ta raba ni da ɗana. Sai dai ku ji kunya. Kun yi a banza, domin ni na haife shi, kuma za ki sha mamakina, ita ma wancan da kuka liƙa wa yarona. Da kyau Basira, wallahi na ji wani abu ya samu matar Sharhabil, na rantse a bakin aurenki, wallahi kika sake wani abu ya samu cikin jikinta, ba na ga matarsa ta zo ba. Suna wannan maganar already abin da zai faru ya riga da ya faru, domin har ɗakin su Ma'arufa ta je ta matse bakin Kuwaila, da yake tana tsoronta, sai da ta juye mata maganin zub da cikin, sannan ta fita. Wani tsoron abin da Papa ya faɗa ne ya kama ta. Shigowar Hajiya tana haki ya sanya su juyawa, ta ɗan tsaya kafin ta ce, "Ku zo don Allah, yarinyar nan za ta mutu, jini take ta zubdawa." Kiran Uncle Anty ta yi, lokacin ya tuɓe ni yana neman abin da yake jikina. Kawai ta shiga kiran shi, dole ya sake ni ya fita. Ni ma kayana na saka tare da bin bayansu. Muna zuwa muka same ta ta ƙafe.
Wani irin jiri ne ya kwashe ni zan zube ya riƙe ni. Mai da ni falo ya yi na fashe da wani irin kuka sabida tausayin Kuwaila. Ko jiya sai da muka sayi kayan baby ta online. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji mun gode maka, in ji Hajiya. Ɗaukar ta yi suka fita. Sannan Anty Amarya da ranta ya ɓaci ta nufi sashen Ma'arufa ta ce, "Jahila da ke da wacce take koya miki ta'addancin Rahabil ba zai taɓa ƙyale ki ba." Sannan ta fita. Mami kuwa tsoron abin da Papa zai yi mata ya sa ta zaman 'yan bori. Ba ta san kowa na son cikin Kuwaila ba, sai da ya zube. Tun da suka nufi asibiti suke cikin tashin hankali, domin jinin ya ƙi tsayawa. Dole suka kira shi. Yana tsaka da neman ta suka kira shi aka ce ya zo maza. Jikin shi a sanyaye ya iso Riyadh. Asibiti ya wuce ya samu Hajiya da ɗan uwan shi suna tsaye Mami na rakuɓe a gefe. Ga Papa ma a tsaye sai ni da nake kuka sosai. Bai ce musu komai ba ya shige ɗakin da ake fafutukar ganin jinin ya tsaya. Yana shiga ya miƙa musu shaidar aikin shi sannan ya duba ya ga matar shi, yarinyar da yake ji kamar ya cire zuciyar shi ya bata. Murmushi ya yi cikin tausayinta. Ɗaukar pen ya yi rubutu. Sannan ya fito ya miƙa wa Uncle ya ce, "Don Allah ka yi sauri." Komawa gefe ya yi yana kallon ta. Jiya suna chat da ita ya ce mata, "Wallahi wai laya na ji muryarki ta yi sanyi ne ko bebin Daddy ke baki wahala?" Kuka ta sanya mishi ta ce, "Ina jin tsoron Anty Ma'arufa ne kuma ta zo baby ka yi ka zo." Lumshe idanuwan shi wanda suka yi jajir sannan ya juya yana mai isa bakin ƙofar. Ya ɗauki allura guda uku ya yi mata a lokaci guda, sai wata ƙwaya da ya tura mata. Ko minti 15 ba a yi ba jinin ya tsaya. Kwamfuta scanner ya ɗauka sannan ya shiga duba cikin. Ga gudan nan a jikin mahaifarta yana dab da faɗuwa. Haɗiye yawun baƙin ciki ya yi don ko cikin matar shi ba ya jin daɗin cirewa da take yi. Yau sai ya ji ya tsani kanshi da yarda da yake ta zub da cikin nata. Bai taɓa sanin cikin macen da kake so daban yake ba. Ya so Allah ya bar mishi cikin, ya ga wacce irin kyauta Allah ya ba shi. Sai dai bai da cikakken yarda cikin zai zauna, domin cikin ya gama galabaita. Fitowa ya yi yana tambayar su abin da ya faru. Kallon shi Papa ya yi ya ce, "Ka tambayi sakaryar mahaifiyarka da matarka, su ne suka tunkuɗo maka cikin matarka waje. Ai hali irin na uwarku bai yi ba. A ce ka haifi abu da cikinka ka nuna ba ka yin shi." A birkice ya zuba wa Mami idanu sun yi jajir da su, ga jijiyoyin goshinsa da suka miƙe. Fu zai je inda Mami take Halwani ya tare shi. "Stop, ka yi hauka ne? Mahaifiyarmu ce. Na san wata rana za ta yi nadama. Don haka ka yi haƙuri dama can ba rayayye ba ne." Bar gaya min wannan shirmen, me Mami take so da mu ne? Me take son mu zama? Cikin da nake matuƙar ƙaunar shi meye muka yi mata? Wannan wacce irin rayuwa ce? Mai yasa sai cikin da nake da burin gani ina laifin ta hukunta ni, sai ta haɗa kai da matata? Idan wani ya ba ta kuɗi ko wani abu za ta iya sawa a kashe mu. Subhanallahi. Don Allah kar ka kuma faɗar haka. Da Allah sake ni. A kan me ta hana mu ƙara auren in ce a kan iyayensu ba su da halin da sauran suke da shi. Ko ba haka ba ne? Mami hankalinki ya kwanta kin yi farin ciki. Na rasa ƙwaina. Sai ki yi murna ki ci gaba idan haka zai zama miki abin da kike so. Ga wuta a gabanki ba ki kashe ba kina yunƙurin kashe na wani. Daga haka ya bar asibitin ya nufi gidansu ya nufa. Yana shiga bai tsaya ba sai ɗakin matar shi. Ba ta nan babu dalilinta. Sai 'yar ƙaramar takardar da aka ajiye mishi. Ai na san za ka zo ɗaukar matakin abin da na yi wa matarka. Don haka sai ka yi abin da ya yi maka. Amma ni dai zakara ya ban sa'a. Mayen mata sai a kuma rufe ɗinta a kuma samu wani. Ita kuma uwarka ka gaya mata ta duba akawun ɗinta ta samu yacce take so. Ga kuɗin nan sai dai kar ta manta duk lalacewar nata ya fi bare, don haka ta ci kuɗi da hujja. Zan dawo daga zarar ka huce daga fushi. I love you. Wannan abin ya yi masa ciwo. Gani yake kamar ya yi mata abin da zai sanya shi ya wuce. Zama ya yi tare da dafa goshinsa yana goge zufar da ta taso mishi. An fito da ita aka kai ta wani ɗaki tana barci fuskarta ya yi wani fayau kamar ba ta da jini. Korar Mami Papa ya yi tare da mata gargaɗin kar ya kuma ganin ta. Ta je ya gaji da halinta don dama ta buwaye shi. Yana faɗar haka ya fita ya bar asibitin. Kuka Mami take kamar yarinya tana roƙon Hajiya ta saka baki. Ƙarshe Halwani ne ya sa ta a gaba suka dawo gida tare da ni. Don wani irin zazzaɓi ne ya rufe ni. Da yake shaiɗanun kanta ba su ba ta damar ta yi facing challenge ɗinta ba, ta.
Tana ganin mun fita a motar ni da shi za mu wuce apartment ɗinmu, wai sai ta kira shi. Ni kuma ta daka min tsawa tare da yanka min ashariya. Kuka ne ya ƙwace min don wallahi mugun zazzaɓi nake ji. A hankali ta ja shi suka shiga cikin gidan ta ajiye shi a gabanta tana kuka, tare da gaya mishi irin abin da Papa da Safiya suke yi mata tare da mu. Abinka da ɗa da mahaifi sosai ta koka mishi tare da gaya mishi, ai asiri aka yi mata da su, don su ga baƙinta, don su tsane ta. Wa ta yadda ba za su tausaya mata ba. Waye ya gaya miki haka? Kallon shi take cikin kuka ta ce, har sai an gaya min bayan abin da na gani. Halwani, idan baka yarda da ni ba za ka iya tafiya. Na san abin da kuke tunani, Mami ta cika selfish. Thank you da ka nuna min ba ka yi na kai ma. Duk sai ya ji ya damu da kanshi. Har kusan awa guda tana riƙe da shi bata yi tunanin yana da uzurin rayuwa ba ta riƙe shi. Ni kuwa tun da na shiga nake kuka tare da kwanciya, zazzaɓi ne ya kuma rufe ni. Na yi kuka har na gode wa Allah. A hankali barci ya gaba da ni. Mami kuwa ririta al'amarin take tare da cusa mishi wasu abubuwan banza, wanda ko da ya san ba ta da gaskiya zai yi wuya ya yi blaming ɗinta. Haka ta yi ta gaya mishi wasu abubuwan da ban sani ba. Kai sharri kala-kala ta yi min, a cikinsu ma har da wanda ta ce min ita ta san akwai dalilin da ya sa aka sa shi ya aure ni. Har guda biyu, firstly sabida muna son raba ta da shi ne, secondly sabida an ɓoye mishi na yi ciki an zubda ne, amma kar ya nuna mata ba haka ba, amma za ta iya ɗaukar wasu abubuwan kuma kawai sai ya ƙyale ta. Mami ta yi mishi wasu irin maganganu masu nauyi da jin kunya, wanda ya sa Halwani ya fara zargin wani abu a ranshi. Inda take gaya mishi ai sabida kar ya zargi wani abun, zai ji ni kamar virgin. To wallahi cutar shi zan yi domin ni ba virgin ba ce kuma zai gani da idanuwan shi. Haka ya amshi maganar ta ya shiga aunawa, tare da hango ƙamshin gaskiyarta. Take ya yarda da ita 100%. Sannan ya mata alƙawarin zai nisance ni tare da gudun duk abin da zai ɓata mata farin cikinta. Shigowar Anty Amarya wacce duk ta ji abin da Mami ta ce tana shigowa ta zuba mata ido cikin takaici ta wuce su. Bata ma iya magana ba ta nufi kicin ta ɗaura abinci mai sauƙi. Sannan ta ja ƙofar kicin ɗin ta rufe da key tare da nufar ɗakinta. Nan ta shiga aibanta Safiya. Wallahi a wannan duniyar kasuwar da yake ci kenan. Nan ta shiga gaya mishi abin da ba shi ba ne. Har Anty Safiya ta fito tare da kallon shi ta ce mishi, "Agent, lokacin sallah fa." Zumbur ya miƙe, dama ya gama gajiya da wannan mitar. Allah Allah yake yi ya tashi, burin shi ya je ya ga halin da nake ciki. Ko da ya fito masallaci ya wuce, ana idar da sallah bai yi wata wata ba ya nufi fat ɗin Hajiya. Yana shiga ya same ni kwance na duƙunƙune, sai rawar sanyi nake tare da sauke ajiyar zuciya. A hankali ya haura gadon tare da ɗaga bargon. Wani hucin zafi ne ya buɗe shi ya taɓa goshina ya ji zafi zau. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta.